Da jajantawa da ta'aziyya ga 'yan uwanmu mazauna jihar Sokoto na abubuwa marasa daɗi da suke faruwa, na kashe-kashe na ba gaira ba dalili, kisa na ta'addanci, kisa na ƙin Allah da ƙin ma'aiki da ƙeƙashewar zuciya. Ta kai saboda baƙin hali da ƙeta an wuce matakin a kama mutum don a karɓi kuɗin fansa. Ta kai sai dai a tare mota cike da mutane, ciki da mata masu ciki da mata masu goyo, a cinna musu wuta kuma a tsaya har awa 2 a jira sai sun ƙone saboda tsabar ƙeta da baƙin hali. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar da ba mu da wata in ba ita ba, ƙasar da Allah shaida ne in ka cire addininmu babu abin da muke ƙauna sama da ita. Ita Allah ya ƙaddara mana mu rayu a cikinta, ita ce mahaifarmu, ita ce ƙololuwar inda Allah Maɗaukakin sarki ya so ya ganmu. Abubuwa ne shiryayyu ga dukkan mai tunani da bibiyar al'amuran yau da kullum. Fitintunin arewacin Najeriya ba fitintunu ba ne waɗanda aka shirya su a yau. Fitintunu ne wanda an shirya su shekaru ɗaruruwa a baya. Kuma ane mana ɗauki ɗaiɗai kamar yadda muke gani. An gama da Maiduguri, an dawo kuma yammacin arewacin Najeriya. Turawan yamma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba sun sha faɗa cewa Najeriya za ta wargaje lokaci kaza. Kuma har a yanzu maganar nan da nake gaya muku, akwai shiri da target da suke da shi na cewa shekarar 2030 Najeriya za ta ƙare. To wannan duk shi ne abubuwan da muke gani. Manyanmu sun san wannan, amma ba mu san menene uzurinsu na ba za su iya fitowa su gaya mana ba. Ba wannan ba ne ya fi takaici, rashin yin abin da kuma ya dace. Idan maƙiyinka ya shirya maka tarko iri kaza, to ya kamata kai kuma ka san yadda za ka yi ka ƙetare, kuma yadda baya bacci wajen ya ɗana maka tarko na ka faɗa rami na ƙeta, to bai kamata kai kuma ka yi bacci ba wajen ka ga ka ƙetare. 'Yan siyasan mu a jiya da yau suna yi mana abubuwa na rainin hankali. Idan na ce 'yan siyasa ba ina nufin dukansu ba, amma mafi yawansu. Irin waɗannan rigingimu da suke faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka, da yawan 'yan siyasa da hannuwansu, saboda su abin da ya fi damunsu buƙatun kansu, ba buƙatun al'umma ba. Da yawan 'yan siyasanmu suna mai da mu wawaye su ɗauka cewa wannan abubuwan da suke faruwa magana ce ta jam'iyya ko magana ce ta fati, wanda ga dukkanin mai hankali da tunani ya san maganar tafi gaban haka. To amma saboda sun san muna da gajeren tunani, sai suke mana irin wannan walan keluwa kuma muke yadda. Kamar yadda na faɗa zan nanata, jam'iyya mai mulki a baya ta yi kamfen da insecurity ta ci zaɓe, kuma jam'iyyar da take neman mulki a yanzu babu wani dalilin da zai hana ta ta yi kamfen da insecurity don ta ci zaɓe. To ya kamata mu talakawa mu gane maganar insecurity, rashin tsaro da zaman lafiya a Najeriya ba maganar APC ko PDP ba ce. Abinda kullum muke faɗa muke nanatawa, mutanen da suke APC su ne jiya a PDP, kuma gobe ma da za a sake kaɗa kugen siyasa a canja wata jam'iyya za su sake komawa. Abu ɗaya ne. Da haka ya kamata talaka ya gane wannan. Yana daga cikin abin da zai nuna mana hakan a fili a bayyane. Duk lokacin da matsala ta rashin tsaro ta taso, duk lokacin da ɗan ta'adda zai kashe mu, baya magana ɗan jam'iyya kaza ɗan jam'iyya kaza. Shi kawai ajandar da aka bashi, lalata arewacin Najeriya, kashe ƙabilar Hausa Fulani, ko haɗa su faɗa i junansu su kashe kansu. Ƙololuwar target ɗin kuma da ake so a rikita abin ya zamo faɗa na addini, don faɗan addini ya fi komai muni kuma.
Yanzu wane ne mai tunanin da zai yi tunanin cewa za a zo lokacin da Bahaushe yake kashe Bafulatani ko Bafulatani yake kashe Bahaushe a Najeriya? Da Bahaushe da Bafulatani hanta ce da jini, ba a raba su. Duk da asalinsu ƙabilu ne masu cin gashin kansu, amma auratayya da zamantakewa ta sa sun zama ɗaya. In za a kira su mata ake Hausa Fulani. To amma yau abin da zai baka mamaki, akwai yankunan da Bafulatani baya shiga, akwai yankunan da Bahaushe baya shiga. Har yanzu wannan bai ishi maƙiyanmu ba, ba su ga mun kai inda suke so mu kai ba. Bayan abin da na san kun sani kuna gani na irin yadda suke shiga dazuzzukan nan bayan sun koro mutane, sun raba mutane da hankalinsu, suna zuwa suna tare Fulanin nan suna mai da su Kiristoci. Kowa ya sani ajanda ce, daɗaɗɗiyar ajanda. Yaya za a yi a samu kaso mai yawa na Kiristoci a cikin Kanuri? Ya za a yi a samu kaso mai yawa na Kiristoci a cikin Fulani, don su zama su ne waɗanda za a yi amfani da su a rusa arewacin Najeriya? Kuma wannan ajandar ita ce ake tafiya a kanta. To yanzu abin ya fara karkatowa, ana so a maida maganar addini, ɗariƙar Tijjaniya da kuma sauran mutanen gari, ko ka ce 'yan Izala ko Ahlus Sunna, kamar yadda aka ce ɗan ta'addan a can ya yi bikin maulidi, ya yi kaza, ya yi kaza. Abin da nake so ya 'yan uwa mu fahimta, wannan abu ne shiryayye. Mu daina tunanin cewa waɗannan abubuwan suna faruwa ne katsahan da ka, wallahi ba da ka suke faruwa ba. Shiryayyun abubuwa ne, tsararrun abubuwa ne, kuma Turawan yamma suke shirya su, sai dai akwai manya-manyan ejen ɗinsu a cikin Najeriya. To abin da yake ba mu takaici, yake ba mu haushi, wanda wata magana da ni kullum ina kwana da baƙin cikinta da takaicinta, shine abin da na ji kwanaki federal government ta sanar cewa ba za ta tona asirin masu ɗaukan nauyin 'yan ta'adda ba. A tunanina na yaro ƙarami mai ƙananan shekaru, mai ƙarancin hangen nesa, wanda ni ban yi mulkin Najeriya ba, amma ni sai nake ganin kamar wannan ba daidai ba ne ba. Waɗanda suke ɗaukan nauyin 'yan ta'addan nan, ko su waye su, mun musu ƙiyasi mai yawa mu ce sun kai miliyan 50, wanda na tabbatar da ba su kai haka ba. Sauran mutanen da su kuma ake ɗanɗana wa kuɗar, ake kashewa, ake ƙonawa, ake cin zarafinsu, su kuma aƙalla ka ce sun kai miliyan 150. Ya za a yi Najeriya ko gwamnatin tarayya ta yadda da farin cikin mutum miliyan 50 don ta bakanta wa mutum miliyan 150? Ni ina ganin wannan kamar bai daidai ba a tunani irin nawa. Kuma ko da a ce ba za a fito a tallata mutanen nan a jarida, kai mu abin da muke so ko da a ba su sa'a su gudu, amma a gaya mana su don mu ta kama sunansa alkunutu muna Allah ya tsine musu. Ko wannan kaɗai aka yi mana mu yayi mana. To amma dai la'alla abin da masu hikima suke cewa wai abin da babba ya hango ba dole ne yaro ya hango shi ba. To abin da yake da haɗari ya ƴan uwa a gaba shine mu sani waɗannan makiyan da kuke gani wallahi suna nan suna kallon duk kai kawon mu, duk abin da ake a Najeriya a idansu ake yi, kuma har yanzu burinsu bai cika ba. Domin har yanzu manyan biranen Najeriya har yanzu ba su kama da wutar da suke so su kama ba. Ko fitinar da ta faru a Maiduguri, Allah sai ya tura ta dajijjika, ya tura ta ƙauyuka. Iya cikin garin Borno sai ya zauna lafiya, ko aka samu sauƙi ta yadda in an koro na ƙauye ko na daji zai zo ina? Cikin gari. To haka hatta fitintunin da suke faruwa a jihar Katsina, a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, za ku tarar galibi a ƙauyuka dajijjika suke. Za ku ga mutane in ƙauye ya yi zafi sai a dawo mai birni. To har yanzu duk da fa mutanen ƙauyen nan da aka koro mana su ne fa manoman mu. In ba su zauna a ƙauyen sun yi noma ba fa ba mu da abinci. A birni babu gona sai gidajen zama. To amma duk da haka da hasashen zami yunwa a gaba, tunda an talauta na ƙauyen, an kunna wa gonakin wuta, an fatattako manoman, wallahi har yanzu makiya burinsu bai cika ba. So suke su ga cikin garin Kano ya kama da wuta, garin Sokoto ya kama da wuta, garin Katsina ya kama da wuta. To a nan ne akwai large population na mutane. Daman so suke su rage yawan mu, su haɗa mana bambalin bala'in da za mu rinka kashe kanmu, in ya so su su koma ƙauyukan da dazuzzukan da arzikinmu yake binne su ta haƙa. To amma matuƙar muna cikin birni muna iya hararo mahango me ke faruwa a ƙauye, jami'an tsaro suna tare iya abin da suke iya tarewa a bayan gari.
To har yanzu burinsu ba zai cika ba. Amma fatansu idan gari ya ci kama da wuta, to jami'an tsaro gaba ɗaya wanda suke ƙauyuka da iyakokin gari su dawo kashe wuta cikin gari. To in sun yi haka, burin maƙiyi ya tabbata, manyan jiragen su daga ƙasashen su za su rinka sauka a dazuzzukan mu. Daman sun san inda gwal yake a binne, inda diamond yake a binne, inda kuza take a binne, inda kaza yake a binne. Jira suke kawai a share musu wajen su fara zuwa su ɗauka. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Har yanzu ba ina zargin dukkan wanda ya fito ya ce a yi zanga-zanga da cewa haka yake ba, amma akwai da yawa daga cikinmu wanda suke shirin su taka sawun ɓarawo ba su sani ba. Kururuwar a yi zanga-zanga a rikita birane ba alheri ba ce a gare mu, ba alheri ba ce a gare mu, a hirɗinmu. Mafi yawancin NGOs, non-governmental organizations, ƙungiyoyin sa kai, wallahi na Turawa ne, wallahi na Turawa ne. Turawa ke ba su kuɗi, Turawa ke sa su komai. Ka je yanzu Maiduguri a gaya maka mai NGOs suke yi a Maiduguri. Ta hanyar NGOs ɗin nan babu abin da ba a shiga mana da shi na sharri. To kada mu yadda samarinmu, matasanmu a ruɗe su da cewa kaza da kaza da kaza. Gwamnatin tarayya ko shakka babu akwai tuhumce-tuhumce da yawa game da ita na sakaci, wanda Allah ne kaɗai zai kuɓutar da ita. Allah ne kaɗai zai kuɓutar da ita. Idan tana yi tsakaninta da Allah, Allah ya sani. Ba ta yi tsakaninta da Allah, Allah ya sani. Amma dai mai girma shugaban ƙasa, ka sani, talakan Najeriya ya yi maka halacci, talakan Najeriya ya yi maka amana, talakan Najeriya ya kai kai masa komai don ya zauna lafiya. Mun baka da amanar Allah akan wannan abu. Mun baka da amanar Allah akan wannan abu. Talakawa sun kusa su ɗebe tsammani akan cewa akwai wani wanda zai zame musu maceci a Najeriya. Sun kusa su ɗebe tsammani akan haka. Ni babban abin da nake kuka da shi, domin harkar tsaro duk yadda ka kai baka isa ka shiga wasu abubuwan ba, ba naka ba ne. Ko su masana tsaro za su gaya maka kowa da iyakarsa, kowa da hurumansa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa da iyakarsa. Kuma za ka yi musu uzuri. Wani abin da ni in na ji zan iya faɗa, saboda ni ba nauyin kowa a kaina, amma su ba komai za su iya faɗa ba, domin wani abin a faɗe shi ɓata aikin ne. To amma wallahi ni abin da na sani, akwai da yawa cikin jami'an tsaro wanda suke da kishin da ya fi namu. Akwai da yawa waɗanda suke a cikin gwamnati wanda kishinsu ya fi namu, kuma suna iya abin da suke iyawa, amma abin da ya fi ƙarfinsu. Ba za mu ce in haka ne su fita mana, maƙiyanmu daman so suke mutanen kirkin 'yan burbushin cikin su fitan a ban musu wajen. Ba za mu ce haka ba, amma dai abin da muke cewa ku yi abin da kuke iyawa, kuma Allah ya taimake ku. Zage-zage da la'ance-la'ance a irin wannan lokaci, magana ta gaskiya ba shine mafita ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya ko kan mu gaya wa kanmu gaskiya. Inda a ce tamore ce a zuciyarmu, sai mu ce ai shi ma mai girma shugaban ƙasa mai ci a yanzu ya yi wa gwamnatocin baya zanga-zanga, ko ba haka ba? To amma tun a wancan lokacin muna faɗa zanga-zanga ba daidai ba ce, za ta lalata ƙasarmu. Da haka mai girma shugaban ƙasa, a yau ma muna faɗa muna nanatawa, da Allah ya baka ba don wani abu ba sai don kishin ƙasarmu. Zanga-zangan nan kaga da kai a baya wacce ka jagoranci wasu aka yi ga gwamnatocin da suka wuce, ba alheri ba ce. Ita ce hujjar da wasu za su fake da ita a yau kai ma su yi maka zanga-zanga, wanda kuma a ƙarshe in ƙasar ta kama da wuta, wallahi summa tallahi shugaban ƙasa ba matsalarsa ba ce ba. Duk wani babba da kake ji a ƙasar nan yana da bizarsa buge a fasfot ɗinsa, da yawansu ba suna da private jet, su kwashe 'yan uwansu da iyalansu su bar ƙasar ya fi komai sauƙi. Amma mu ɗin nan da kuke gani, in kai gudu gudun ka ƙololuwa ka kai alfindiki daga nan, wallahi ka kai ka ƙure, ka ƙure ka kai alfindiki, ka ƙure ka kai makafin dala, daga can za a tare ka. To kaga ko in muna da hankali, ƙasar nan tamu ce, ba abin da ya kamata mu mata sama da addu'o'i. Shugabanninmu mu tai musu addu'a, Waɗanda suke ɓata garin ma a cikinsu, Allah ya shirya mana da su. Waɗanda suke nagarin, Allah ya ƙarfafe su. Amma mu sani cewa wallahi summa tallahi lokacin bacci ba namu ba ne a yanzu. Najeriya tana cikin bala'in da Allah kaɗai ya sani. Makiya sun turka ko ta ta gaba ta baya. Kuma abin da zai mafi haɗarin shine ya ɗan uwa a haɗa ka faɗa da ɗan uwanka na jini. Idan maƙiyi daga waje ya shigo zai yi faɗa da kai, yana da sauƙi. Amma ɗan uwanka da shi zaka gudo ya rufe ka ya ɓoye ka, ko shi ya gudo ka rufe shi ka ɓoye shi, yau shi yake neman ka shi kake nema, kai bala'i ya kai bala'i. Da haka mu sani wallahi summa tallahi muna cikin mummunan haɗari da mummunan yanayi. ‘Yan uwanmu wanda abin ya dama suke fitowa suke maganganu, waɗansu mu ne musu uzuri. Damuwa ce, musamman malamanmu na yankin Sokoto. Wallahi muna haɗa sautinmu da naku, muna jin damuwar abin da yake damunku. Amma dan Allah a yi sara a duba bakin gatari. Al'ummar mu har yanzu tana jin maganar malamai. Akwai wani bawan Allah da na ga yayi dogon audio an turo min akan maulidin da shi wancan ɗan ta'addan ya ce yayi. Duk da yayi maganganu masu kyau, amma a ƙarshe sai ya cika da wata maganar da in ba a yi wasa ba sai ta rushe ta farkon. Hakikanin gaskiya, idan aka ce faɗa ya zama na addini, kowa yana jin zai fito ne don yayi shahada, to magana fa ta lalace. ‘Yan uwanmu na ɗariƙar Tijjaniya, duk da muna da bambance-bambance da su, amma kar ka taɓa tsammanin cewa wai faɗa tsakanin ‘yan izala da ‘yan Tijjaniya faɗa ne tsakanin musulmi da arni har a ce wani zai yi shahada. Ba wannan ba ne, faɗan fitina ne. Faɗa ne irin na jama'a Sayyidina Ali da jama'an Muawiya. Ba magana wanda ya yi shahada wanda bai shahada ba, faɗan fitina ne. Ka daina ma kawo magana cewa wani zai yi shahada, faɗan fitina ne, faɗan musiba ne. Mutum yana kalmar shahada ka kashe shi ka ce ka yi shahada, ko ya kashe ka ka ce ya yi shahada. Wannan magana bata taso ba kwata-kwata, babu ita, babu ita. To in ka yi faɗa da ɗan uwanka mai kalmar shahada wanda kuke sallah a masallaci ɗaya, kuke kallon alƙibla ɗaya, ka ce ka yi shahada, to kuma in ka yi faɗa da arni shi kuma ka ce ka yi me? Shi ma shahadar? A haba, ba zai yiwu ba. Da haka babu wannan magana, babu wannan tunani. Duk mutumin da yake faɗa irin waɗannan maganganu yana buƙatar a fahimtar da shi, yana buƙatar a nusashe shi. Maganar cewa 'yan ta'adda su ci gaba da ta'addanci ya fi su shiga wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addini, wannan maganganu ne da muna ganin yana da kyau a sake bitar su, a sake muraji'ar su. Maganganu ne wanda ko ana zaman lafiya aka faɗe su, mai hankali gabansa zai faɗi, ballantana ana tsaka cikin wutar yaƙi irin yanzu. Da haka malaman mu ku yi hattara, mu ɗaliban ilimi mai hattara, da malamanmu masu shekaru da matsakaita da 'yan bana bakwai ni hattara. Lokacin fitina ne, lokaci ne na mutum ya shiga gida ya kulla kansa. In ka san za ka yi tafiya daidai da taki ɗaya ta ƙara wutar fitina, to gwanda ka yi ta. Muna kira da gwamnatin tarayya a irin wannan lokaci babu abin da talaka yake buƙata sama da sauƙin rayuwa. Mutane sun ɗauki ƙaddarar mutuwa, kashe su ake ba a daina ba. Sun ɗauki ƙaddarar kama su a karɓi kuɗin fansa. Kullum a cikin wannan maganar muke. Wallahi nakan manta adadin kullum da mutane za su kira ni an kama ɗan uwansu ya kai kuɗin fansa, an riƙe, an sake ƙwace kuɗin. Kullum mun saba da wannan labaran, kullum a cikinsu ake. Maganar tun ta saba ta zama jiki. To a irin wannan lokaci ya kamata talaka ya rinka samun abinci kuma da sauƙi. Amma bai kamata a ce duka a gida duka a dawa ba. Abin da ya sa muke gayawa gwamnatin tarayya wannan, aikin tsaro aiki ne na sirri, mun bakku da shi da amanar Allah. Amma aikin siyan shinkafa ba wani sirri a cikinta, a fili take. Aikin siyan masara a fili yake. Kuma 'yan ta'addan nan da waɗanda suke ruruta wutar a zo a yi ta'addancin, siyan mutane suke da kuɗi, kun fi mu sani. A yau ɗin nan na ji labarai a BBC suna faɗa, hasashe ya nuna ƙiris ya rage za a fara samun sababbin sojoji na aikin ta'addanci. Saboda talaka ya sha matsa a gari. Wani idan fa ya shiga aikin ta'addancin nan ba ya shiga ba ne da niyya, ya shiga ne dan shi ma ya kwaci rayuwarsa, kamar yadda abin da nake faɗa a huɗu sati biyu da suka wuce. Tsadar rayuwa wasu za ta kai su ta'addanci.
Ya zauna a gida bai ci ba, yaransa suna yunwa, kawai an bugo masa waya bai san daga inda take ba, an ce je ka waje kaza ka karɓi buhun shinkafa da wake da garwan mai, ka zo ka karɓi bindiga. Kuma shi bai sallah ba, bai san zikirin safiya ba, bai san tawakkali ba, kawai ya ci ya sani. Ta yaya ba zai shiga aikin ta'addanci ba? Da yawan mutane a irin wannan lokaci za su shiga aikin ta'addanci. To da haka ya ku masu girma, gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi, ga abubuwan da za ku yi ku daƙile wa 'yan ta'adda samun magoya baya, shine sauƙaƙa rayuwa. Wannan kan za ku iya, wannan kam za ku iya. Allah ya faɗa matakin farko na tsaro shine mutane su ci a sauƙi, su sha a sauƙi. Da Allah zai gaya wa mutanen Makka ya ba su aminci, sai da ya fara cewa na ba ku abinci, saboda abinci shine farkon tsaro. Falyabudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in, sannan wa amanahum min khawf. Da haka Allah ya sani muna alhini da abin da yake faruwa a ƙasar mu ta haihuwa, ƙasar da ita Allah ya zaɓan mana. Muna taya dukkanin mai jin da takaici da damuwa, takaici da damuwa na yanayin da muka samu kanmu. Allah ya sani ba ma goyon bayan wani mai mulki akan yanayin da yake faruwa a ƙasar nan, matuƙar da hannunsa. Mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanarwar ayi alƙunutu. Ko shakka babu lokaci yayi da ya kamata ayi alƙunutu. Amma abin da nake faɗa kullum nake nanatawa, na daga cikin ladubba da manzo Allah ya koyar a alƙunutu kama sunan azzalumai a tsine musu. Wallahi gwamnatin tarayya in kuka yi ƙoƙari kuka faɗi ƙwaya ɗaya cikin waɗannan mugayen, ya fafara ya gudu ya bar ƙasar, to na tabbatar muku da cewa 99 raguwar na bayansa ko su tuba ko su gudu, za mu zauna lafiya. Amma mutane suna ɗaukan kuɗi maƙudai suna bayarwa ana kashe mu, kuma suna shigowa manyan tarurrukanmu muna ce musu ranka ya daɗe don ba mu sani ba. Ta yi wannan wauta ta kai inda ta kai. Akwai mutanen da bai kamata mu gansu a tarurrukanmu na ɗaurin aure ko na suna ko na komai ba, ballantana saboda rashin kunya su fito su ce suna neman kujerunmu na mulki. Kuna kashe mu kuna neman kujerunmu na mulki? To amma ba yadda za mu sani, mu ba jami'an tsaro ba ne ba, mu Allah bai ɗora mana wannan ba. Ku da Allah ya ɗora wa ku yi wannan bajintar. Ubangiji ya ce da manzansa fa sallallahu alaihi wasallam, wala takul lil kha'inina khasima. Wani musulmi ne fa ba daidai ba, ya zo annabi ya rufa masa asiri. Kan ya zo wajen annabi Jibril ya sauka daga sama, Allah ya ce ba ruwanka, kar ka goya wa mabannata baya, kar ka rufa musu asiri. To na asirin su? Saboda wannan yana sa wani ya shiga taitayinsa, wannan yana sa mai nufin farawa ya ja ya tsaya. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah kada ka cika wa maƙiyanmu burinsu a kanmu. Allah dukkanin abin da suke yi na rashin hana ido, na hana ido bacci da kashe maɗuɗin dukiya don su ga sun hargitsa mu sun wargatsa mu, Allah ka maida wannan abu ya koma kansu. Allah haɗa su da miyagun cututtukan da za su mantar da su kawo kansu. Allah dukkan wani babba a Najeriya, tun daga kan kujerar shugaban ƙasa har mafi ƙasƙancin kujera a Najeriya ta mulki, Allah in ka san da hannunsa a cikin azabtar da bayinka da kunna mana wutar bala'i, Allah in yana da rabon shirya ka shiryar da shi. Allah in bayi da rabon shirya, ya Ubangiji haɗa shi da bala'in bala'i. Allah haɗa shi da balbalin bala'i. Allah sa jirgi ya rikito da shi daga sama. Allah haɗa shi da cutar da ba a san irinta ba. Allah ka sanya shi ya zamo mahaukacin da yake cin naman jikinsa. Allah duk abin da yake takama da shi ya Ubangiji naka ne, ƙwace kayanka. Allah haɗa shi da tashin hankali a 'ya'yansa, haɗa shi da tashin hankali a matansa. Allah haɗiye dukiyarsa, haɗiye shi da ambaliyar ruwa. Allah haɗiye shi da gobara. Allah haɗiye shi da cutar kansa. Allah haɗiye shi da ciwon zuciya. Allah sanya masa cutar daskarewar jini. Allah sanya masa cutar tsiron ƙwaƙwalwa. Allah dukkan wata cuta da ta gagara Allah gama shi da ita, dan bayinka su zauna lafiya, dan bayinka su zauna lafiya. ‘Yan uwana talakawa, mu ci gaba da addu'a, mu gyara ayyukan mu munana. Mu ma muna da laifi, mu gyara ayyukan mu munana. Kullum abin da nake faɗa zan nanata.
Ɗan adam ba zai taɓa zamowa baya laifi kamar mala'ika ba, amma kullum ragewa ake yi. Kalla kake yi a cikin laifi 10 da nake wa Allah, rage ɗaya, rage biyu. In kana yin haka, kana yin haka, za a wayi gari in ka zo mutuwa bai fi uku kake ba, kayi riba. Ɗan adam ba zai taɓa zamowa baya laifi ba, amma ɗan adam ya zama yana tuba daga laifi shine abin da ake fata. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ah nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Da haka ya ƴan uwa mu zamo jakadun alkhairi, jakadun arziki. Duk inda muke jin waɗansu daga cikin matasa ƴan uwanmu suna yunƙurin wata zanga-zanga ko wani hautsini, wannan ba magani ba ne. A matsayinka na talaka yanzu ka fara hautsini, ƴan uwanka talakawa ƴan sanda za a turo su buɗe ka da tiyagas. Rumfar kasuwarka da kake neman arziki za a je a ƙona. Kasuwar garinku ita za a ƙona. Su maƙiyan nan har yanzu suna bayan gari, ba za ka iya zuwa garinsu ba. Kuma ka ƙona naka rumbun ne su su ci riba. Domin wani arzikinka da Allah ya aje maka wanda zaman lafiya da kwanciyar hankali zai kai ga watan wata rana ka gano ko baka mora ba, 'ya'yanka da jikokinka su mora, shi za su zo su ƙwace, shi suke so. Kuma mun sani ba sau ɗaya ba sau biyu ba a Najeriya, duka ciki da waje yayi mana yawa. A yanzu muka tada tarzoma, akwai sojojin bogi suna nan wanda su kansu jami'an tsaro sun san akwai irinsu. 'Yan ta'addan nan kullum ɗinko musu kayan sojoji ake na bogi, kayan 'yan sanda da bindigogi. Da mun fara hatsaniya a Kano, ba dai mun ce tarzoma zanga-zanga za mu yi ba, za a sako su, za su zo su yi mana raga-raga. To kaga mu muka ba su damar su yi mana haka. Amma mutum ko hauka yake ko ƙwaya yake sha, Allah ya mana hankali da kwarjini, in muna zaune lafiya bai isa ya shigo rana tsaka kasuwanninmu ya buɗe mana wuta ba. To amma da mun hargitse i junanmu, muna ƙone-ƙone, muna jefa-jefa, muna zage-zage, to mun ba wa maƙiyi dama. Da haka mu kiyayi kar mu taka sawun ɓarawo, mu kiyayi kar mu taka sawun ɓarawo, mu kiyayi kar mu taka sawun ɓarawo. Wallahi fitinar mu ba ƙaramar fitina bace, musibar mu ba ƙaramar musiba bace ba. Allah madaukakin sarki kai mana magani. A ƙarshe akwai neman addu'o'i, akwai limamin wannan masallaci wanda aka ce ba shi da lafiya, muna fata da roƙon Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya.
Akwai wani ɗalibin ka matarsa jiya ta rasu, wallahi yake fatan addu'a.
Akwai wani bawan Allah wanda aka ce matarsa ta rasu ciwon kansa, Allah madaukakin sarki ya mata rahama, Allah madaukakin sarki ya sa ta yi mutuwar shahada. Shi kuma mijinta Allah madaukakin sarki ya ba shi haƙuri, in ta bar zuriya Allah ya albarkace su. Akwai wani ɗan uwa wanda aka ce Malam Abubakar za a yi masa aiki, to muna fatan Allah ya sa a yi asa'a. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka alkinta mana ita, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.